Da yake an kula ƙaryar su jiya, ƙaryar su ta ƙare, sai jiya na magana za su riƙe adawa. Ku riƙe adawa, kada ma ku shigo. Mu abun da muke cewa rescue ta jihar Zamfara, ceton jihar Zamfara, ba wai aljihunmu mu tara, mu kwashe, mu yaye, mu ci gaba da kuri ana almundahana da kuɗin al'umma.
To honorable, tsaye muna tare da ɗayan ɗan gwagwarmaya kana coordinator na yaƙin neman zaɓe a His Excellency da Dauda Lawal Dare a ƙaramar hukumar mulkin Gusau a shekarar 2023 da ta gabata, Honorable Muhsinu Bakashiri, kana jami'i a hukumar kula da gidajen hidimar baƙi da yawon buɗe ido, wato hukumar nan wadda aka sani da ta harkar otal-otal da yawon buɗe ido, tourism kenan. Barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Auzu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Honorable, jiyan nan Juma'a a kotun ɗaukaka ko kuma kotun Allah ya isa, kamar wadda suka cewa, ta yi hukunci kan zaman His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin zaɓaɓɓe amintacce gwamnan jihar Zamfara. Ya kaji da wannan hukunci?
To alhamdulillahi, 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 godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, mai iko akan komi, wanda ka ba da mulki lokacin da ya so a inda ya so, ko ana so ko ba a so, Allah ya yi hukunci tun farko. Mai girma sabon gwamnan jihar Zamfara, halattacce kuma zaɓaɓɓe, Dr. Dauda Lawal Dare, an yi zaɓe shekara ta 2023, mun ci zaɓe, amma wasu waɗanda ba su yarda da Allah ka ba da mulki ba, ba su yarda da Allah shi da Dauda Lawal Dare ba, marasa kishin al'ummar jihar Zamfara, mun tashi mun yi gwagwarmaya da su, sun nuna ba mu iyawa, Allah ya yi iko ne muka samu nasara. Wanda an haka yana da gwamnati, shi adda 'yan sanda, shi adda sojoji, shi adda wane ne, shi adda gwamnatin tarayya. An ce ba mu da ciyaman, ba mu da kwamishina, ba mu da kansala, kai har an buɗe baki an ce har structure ta siyasa tamu bata cika ba. Akwai waɗanda ka buɗe baki suna cewa wane ne ka iya kawo ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, ba mu da shi. Wane ne ka iya kawo ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, ba mu da shi. Amma mun ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko yaushe mai gidanmu mun ka ce yaƙin neman zaɓe, ba abun da yake faɗa a baki ne da mu gaba ɗaya, hasbunallahu fa ni'mal wakil. Ga Allah mun ka dogara, kuma Allah zai ba mu, Allah ba mu nasara a 2023. Bayan an ƙara sanarwar cewa mun ci zaɓe, duniya ta ga mun ci zaɓe, halattaccen zaɓe, ba su yarda da Allah ka yi ba, sun ka tashi sun ka kai ƙaran mu tarabuna. Tarabuna ta tsaya ta diba ta gano halattaccen zaɓe an kai Zamfara, ta yi judgment ɗin cewa His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare shi a halattaccen sabon gwamnan jihar Zamfara.
Wato wadda ta yi zama a Sokoto
A Sokoto ba su yadda ba, sun kai appeal. To waɗannan alƙalai na appeal court ta Abuja su sun yi nasu tunani da kuma abun da su sun ka gani da kuma nasu ilimi, sun kai hukuncin cewa a ƙaramar hukumar mulkin Maradun za mu canza zaɓe gaba ɗaya, a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji za a canza ward huɗu, a kuma ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum za a canza sauran huna. Mun ka ce mun amince da wannan hukunci, mu zo mu jefa, don mu mun san cewa Allah ta'ala shi ke mana haɗa, kuma mun san addu'ar da al'ummar jihar Zamfara ka yi, wallahi tallahi ita ce ta kada waɗanga maƙiya Allah marasa kishin jihar Zamfara. Amma sai kuma son ka ga wannan hukunci bai yi ba, wanda su sun kai appeal, ita wannan kotu appeal court ta Abuja sun ka ce cross appeal za su yi ta Supreme Court. Muka ce a'a, ka aje wannan mukamin da kaka kuri da barazana da ci, ka zo mu yi zaɓen. Sai ce bai dan mu haɗu Supreme Court. Ba barazanar da ba a yi ba. Na ɗaya dai an ci ba za a rantsar da Dr. Dauda Lawal Dare ba, Allah ya gwada masu an ka rantsar da shi. Na biyu sun ce gwamnan mu gwamna ne na waccan gadi, Allah ta'ala ya gwada musu Allah shi ka ba da mulki.
Ƙarshe na rantse da Allah, ina gaya ma jiya da Allah ya sa kana Supreme Court ɗan jarida, da wallahi tallahi sai ka ga watan kunya maƙiya Allah ya tsaya. Kamin a yi judgment, ana judgment ɗin jihar Lagos, muna Supreme Court, suna Supreme Court. Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Mun bugo ta da su tun 2019, ba su sha da daɗi ba. Allah ya gwada musu wallahi shi aqulallahumma malikal mulki, ba su yadda ba, sun sha kunya a 2019 irin ranar Juma'a. Kuma ni ce ya Allah kai ne alƙaharu, Allah ka maimaita wannan ranar Juma'a da mun ta 2019, kuma wallahi ita ce ta faru jiya. Farko sun yi ta rantsuwa da Allah saboda sanin ƙyan Allah cewa sai an samu ƙuri'a, an samu su ƙuri'a 130,000 ta Maradun. Farko alƙalan nan sun ka ce sun yaba ma hukuncin da Court of Appeal ta Sokoto yi, wato Tribunal, na cewa sun yi ƙoƙari, sun sa kaihin basira, sun yi abun da ya dace. Hukuncin da sun kai na cewa an yi halattaccen zaɓe kuma His Excellency da Dauda Lawal shi ya ci zaɓe. Kuma sun ka ce wannan hukunci da kotun Abuja ta yi sun jingine shi, sannan Dr. Dauda Lawal Dare shi ne a halittaccen wanda ya kamata ya ci gaba ya kuma riƙe madafun iko na jihar Zamfara tun daga jiya har sai 2027. To ƙuri'ar da mun ka jefa, bari in gaya ma wannan ƙuri'a, muna son 'yan jam'iyyar APC marasa kishin jihar Zamfara sani, wallahi da izinin Allah ƙuri'a shekara 8 ce. Mun gaya musu, mun sha hira da ku, ba wai mu ba don muna 'yan siyasa. Addu'ar da talakawa jihar Zamfara ka yi, wallahi ita ɗaya ta ishi da ta Dauda Lawal Dare. Kuma Allah ya gwada musu. Ina jin waɗannan maƙiya Allah masu laɓewa hutal-hutal ta Abuja, wai suna faɗin adawa, ku riƙe adawa kan ma ku zo. Mai gidanmu je ya yi magana da 'yan jarida kuma an yaɗa ga BBC, in dai kun san Allah ka ba da mulki yanzu ta ƙare, ku taho mu haɗa kai don a ciyar da jihar Zamfara. Amma can zuwa ƙarfe 6 zuwa 7 na dare sai ni ji wani cikin 'yan kazagin su mayaudaran su da suka turuwa suna 'yan maganganu na banza na ƙarya, da yake an kula ƙaryar su jiya, ƙaryar su ta ƙare, sai jiya na magana za su riƙe adawa. Ku riƙe adawa, kada ma ku shigo. Mu abun da muke cewa rescue ta jihar Zamfara, ceton jihar Zamfara, ba wai aljihunmu mu tara mu kwashe mu yaye mu ci gaba da kuri ana almundahana da kuɗin al'umma.
To wani abu, akwai wani abu da ka gani shi His Excellency Dr. Dauda Lawal na aikin ci gaba ya kawo ga Zamfara cikin watanni 7?
La ilaha illallahu. Satin da ya wuce na faɗa ma al'ummar jihar Zamfara da ku 'yan jarida, aikin nan da mai girma gwamna kai ya wuce a ce a yada shi ga hitila. Ita jihar Zamfara yanzu ko cikin dare ka biyo ta kana bako, ka san an samu canji wanda al'ummar jihar Zamfara na daɗe suna nema shekara 20 da wani abu. Allah ta'ala ba ƙarhin mu ba, dabaran mu ba, Allah ya kawo mana canji nan da mun ka daɗe muna addu'a. Kuma Allah mun gode ma da la'imar da kan muna tun warko lokacin da ana primary election sun bi mu da baƙayya da ya Allah ka ba mu nasara. Mun dawo sun bi mu da baƙayya da ya lokacin zaɓe. An dawo sun bi mu da baƙayya da ya bayan mun ci zaɓe. Ƙarshe kotun Allah ya isa gaba ɗaya ta kakkaɓe su. Muna fata Allah ka ci gaba da taimakon mai girma gwamnan jihar Zamfara, kuma Allah ka ba mu ikon yi ma al'umma adalci. Duk alƙawalin da mun kai ma al'umma wurin yaƙin neman zaɓe, ya Allah kada ka bar mu da iyayenmu. Allah ka ci gaba da taimakon mu, ka riƙa hannuwanmu, ka ba mu ikon yin abun da in mun ka koma 2027 ba sai mun sai ma mai girma gwamnan jihar Zamfara ainihin fom na yaƙin neman zaɓe da kuɗinmu ba. Talakawan jihar Zamfara su za su haɗa kuɗi da izinin Allah su sai fom ɗin nan, kuma in Allah ya yarda, alfarma annabi rahama da ikon Allah, za a ci gaba da bungulo ayyuka na alkhairai da kuma 'yan siyasa su ma su yi hankuri. Mai girma gwamna ya haɗi shekaran jiya wurin wani abun da mun ce ƙaddamarwa ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, ya ce ana na ana tanadi cikin sito. 'Yan siyasa da mata da matasa su ma za su san cewa an canza alƙibla ta jihar Zamfara, za su ci gaba da samun romon demokuraɗiyya. Kowa insha Allahu Zai yi baje-baje abin da dai mai girma gwamna bai da shi ba. In an ka tallafa ma kai ma, don Allah ka ce ka rinka taimakon waɗanda su ma sun ka bi ka don a yi nasara. Ita siyasa tana da haka nan. A duk lokacin da ka samu abun alkhairi, da waɗanda ka san sun ka wahala da kai, su ma ka taimake su don su ma su shiga cikin farin cikin kai ma da ka jiya. Allah ta'ala ka taimake mu. Wannan nasara da mun ka samu a Filkot, Allah ka ci gaba da ƙara ba mu ita a cikin wannan mulki. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi na matsalar insecurity da muke ciki a cikin wannan jiha da arewacin Najeriya kuma ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Duka-duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na musamman, kuma Bahasan TV muke cewa sai wani lokaci. Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, na gode, na gode. Assalamu alaikum.